Ka tabbata nan ne gidan liman ɗin?
Nan ne.
Mara mutunci.
Ba shi da mutunci.
Kira shi. A mai sallama ya fito.
Salamu alaikum.
Aikin banza, aikin wofi.
Ku kuna kallo ina yin sallama.
Aikin banza, aikin wofi.
Liman.
Mu za a ci ma mutunci.
Alhaji. Alhaji, kai ne da kanka.
Ni ne.
Barka da zuwa.
Ba barka ba.
Eh?
Ba barka ba.
Alhaji, lafiya?
Ai ka san abin da kai.
Ba lafiya ta kawo mu ba. Haka kawai za ka je kana wa'azi a masallaci kana zagin Alhaji.
lafiya ya kawo- Kuma ba zaman lafiya ya kawo mu ba.
Kana wa'azi akan masu kuɗi.
Gaya mishi. Liman, mun zo ne mu kankara maka wani.
Wannan dai.
Kwarai kuwa.
Ni a matsayina na limamin gari.
A kai ɗin banza.
Yanzu Alhaji, a matsayina na limamin gari ni kake gaya ma haka?
Kai ɗin banza, an gaya maka. Kuma liman, daga yau sai yau. Kada ka ƙara shiga cikin masallaci ka ɗauki sifika ta banza da ofi ka ci mana mutunci. Mu 'yan siyasa, mu muka san me Najeriya take ciki.
Wannan haka yake.
Mun ga jiya, mun ga yau, ba abin da mu gani ba.
To Alhaji, bari in gaya maka.
Eh.
Mu wakilan Allah ne.
Eh.
Saboda haka ko za a yi dambun mu a yi kulikulin kubura da Alhaji, sai mun faɗa muku gaskiya.
Eh. Eh. To ai ko wata rana za a kulikulin kubura da ku.
To sai a yi.
Dan wallahi zan sa batar da kai, liman.
Ka bar shi.
Amma ka
Zan sa batar da kai. Manaja, kana ji?
Ba za ka daina nuna mai hannu ba?
Ni kake nuna ma hannu?
Nuna ma hannu.
Ka sa riga duk ta koɗe. You are challenge me?
Ba komai.
Manaja.
Idiot.
Kana ji?
A nan duniya ne. Amma a nan duniyar ma ka sani. Alhaji.
Wallahi sai mun yi maganin ka, liman.
To Alhaji, bari in gaya maka. A nan duniyar ma muna da rana, ka ba a hankali.
Ba wani rana kuke da shi.
Wannan duniyar Ka bi ta hankali.
Ka tsaya. Ba za mu da gudu za mu bi ta a 160.
Shi fa ranar Alhaji da kake gani kuɗi ne kawai.
Za mu bi ta.
In baka da kuɗi, baka da rana a gurin Alhaji. Dan haka ba ma son dogon magana.
Kada ya ƙara kama sunana.
Haka kuka ce.
Ya ɗauko speaker ya yi wa'azi.
Allah, faɗakarwa ba za mu fasa ba.
Mu an riga an faɗakar da mutum da Allah mana arziki ya ba mu kuɗi.
Kai ka isa ka nuna ma Alhaji karatu?
Abin da nake so, ka tsaya iya likafani da butocin masallaci, in sun lallace a sai sababbi, aikin kuma kabarta da abubuwan gyaran masallaci, amma shiga harkan hurumi na kuɗi da 'yan siyasa ba naku ba ne.
Sosai.
Yawwa. Daga yau sai yau.
Ba ƙara wa'azi akan Alhaji ɗan talakawa.
Daga yau sai yau.
Alhaji.
Eh.
Kare ma akwai ranar sa.
Eh. Ba ka da rana, ba ka da amfani, ba wani amfani
Baka da wani rana in dai baka da kuɗi, baka da rana a gurin Alhaji.
Wakilan Allah ne, Alhaji.
Aje a ci gaba da kula da butocin masallaci da likafani da harkar makabarta da an mutu, aiki kuke nan, ana mutuwa ku kai mutum makabarta, har sauri kuke yi.
Za a kula. Za a kula da ba matsala.
To aje Eh, aje a ci gaba da kula da butoci, sun lalace a sai
Butoci ko Alhaji? Za a kula da Amma ka tuna mu wakilan Allah ne.
Mu ma wakilan Allah ne.
Ba kuma za mu fasa ba.
Mu ma wakilan Allah ne tunda Allah ya ba mu arziki.
Alhaji, a bashi wani abu ne sai
Ba abin da za a bashi, ku rabu da shi.
Ni za a yi wa
A bashi wani abu ne, Alhaji, sai
Matsiyacin banza. Da an so a baka 100,000 amma an fasa.
Ka riƙe dubu Ba komai.
A je a ci gaba da jan calbi. A haka za a ƙare.
Ba komai.
An rusa gidan nan an haɗa gidan drama.
Kyale shi.
Ba komai.
Mu je a kira a kawo mota.
Mu wakilan Allah ne.
A kawo mota.
Alhaji, gaskiya gurin nan sai dai a kira
Ban taɓa zuwa anguwar talakawa ba sai yau, gaba ɗaya gababuwa da duk sun yi zafi.
Wallahi Gashi Alhaji, turaren kamar har ya canza ƙanshi.
Tunda ba hanyar shigowar mota. A je a ci gaba da kula da harkokin butoci.
A mota helicopter.
Ba komai yaro. Duniya ce. Nan yaron ɗan ƙarami ya taso fa, amma da ke kuɗi shegu ne. Ba komai. Ba za mu fasa gaya muku ba.
Kai. Harkar nan ta siyasa fa ba da wasa ake yi ba, da gaske ake yin ta. Mutanen nan ba za mu bar su ba. Sun riga sun mana kamban kamban a jam'iyyar nan gabaki ɗaya, sun shige mana gaba. Wallahi ba zan bar su ba. Eh, ka samu labarin akwai wani boka da zai mana aiki? Shikenan, ba damuwa. Ba damuwa, za a ba shi kuɗi zai yi aikin da ya kamata. Ba za mu yadda ba. Harkar nan da gaske ake yin ta. Eh, jiya kun yi waya da Ganduje? Me ya ce? To shikenan, ba damuwa. Ne ma zan shigo Kano ɗin. Zan shigo. To shikenan, sai na kira ka. Yawwa. Ai, ina gaya miki. Yawwa, kai kuma me yake faruwa ne na kun yi zungum zungum haka?
Alhaji.
Eh.
Sorry to say. Yanzu na samu labari a makaranta Amal ta rasu.
Amal?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amal dina?
Wallahi Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san me kake gaya ne haka, wasa kake ko gaskiya ne?
Sorry, Alhaji.
Ka faɗa mana gaskiya mana.
Amal ta rasu.
Amal ɗin tawa, yarinya ɗaya ta Ya ɗaya tilo?
Inna ilaihi raji'un.
Sorry.
Ya ɗaya tilo da na haifa a duniyar nan.
Lillahi wa
A ce ta rasu, irin burin da nake da shi akan yarinyar nan.
Alhaji, ku je makaranta, ku je a ɗauko ta mana, me kuke jira?
To yanzu Yanzu ya ake ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kai yanzu ya za a yi kenan?
Gaskiya Alhaji. Kai, Alhaji.
Hajiya.
Rashin mutunci.
Inna lillahi.
A kira rashin mutunci.
Liman kuma shi ne yake da haƙƙin kula da lakafani.
Da abubuwan duk abin da ya shafi makabarta. To wallahi ni ba ɗin nan ko ya ji ko ya so sai an yi mu'amalar zana'ida wallahi. Dole ya zo wallahi. Shi ɗin ba zama fi shi kuɗi a garin nan ba.
Ɗauko min
Hajiya, ki shiga gida, ina zuwa, bari mu je mu da wani ta. Ki shiga gida hajiya, sai ki sha ruwan sanyi. Kuma wallahi shi ne ba ɗin nan wallahi ba zan ƙyale shi ba. Kuma kai ba da ka zo mu da labarin nan zan ci ubanka wallahi mu je. A ɗauko mota. A ɗauko mota a balli ta ai ɗaya tilo. Mu je. Ka buɗe ƙofa da ubanka.
Ka buɗe ƙofa ba.
Kana ba lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato zamani yana ƙara juyawa. Al'amura kullum ƙara rincaɓewa suke, al'amura ƙara caccanzawa suke.
Ikon Allah liman, ai ku ne manya a gari, sai abin da kuka ce.
A'a, ina.
Sai abin da
Masu hannu da shuni yanzu su ne suke faɗa ana ji.
Subhanallah.
Mu yanzu malamai da ina gama da limami ko malami da leda da kiyawa akan titi. To duk ɗaya suke.
Kuma fa ka faɗa gaskiya.
Saboda yanzu ilimin addini ka tara Kai ba a bakin komai kake ba.
babu kuɗi. Babu kuɗi.
In kana so ka faɗa a ji, to a ci yau a ga kana hawa wasu manyan motoci ga gidaje da kuɗi.
Tabbas.
To yanzu nan sai ka faɗa a ji.
Tabbas, tabbas.
Amma yanzu malamai duk da dai malaman dama su suka yada kansu. To. Lafiya, yau ma an zo a ci mutuncin nawa ne?
Na wani malam.
Lafiya lau.
Ka ga wani Bayahude Bayahude? Wai wannan wani irin halitta, wannan irin halitta ne liman? Ni ban taɓa ganin Bayahude ba a rayuwa.
Na wani malam.
Yau kuma?
Wallahi malam.
Lafiya lau.
Ya gida ya aiki?
Lafiya lau. Lafiya dai ko?
A lafiya kalau malam. Mun dai zo mu baka haƙuri ne akan abubuwan nan da suka faru. Gaskiya yanzu nan mun ga rananka.
Shine ne ma abin da
Saboda yarinyan Alhaji Allah ya mata rasuwa Amal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma hankalin Alhaji ya tashi. Yana nema ya kore ni daga aiki. Saboda yanzu babu wanda zai mata sallah idan ba kai ba.
Ai ni yanzu ni da ba ni da rana?
A'a, haba, haba malam.
A'a.
Haba malam.
Ba ni da rana komai, ni ban da kuɗi.
Wannan sharrin zuciya ne. Sharrin zuciya ne.
Ai ni yanzu kana ji? Ni yanzu wannan ba zan yi wannan maganar da kai ba. Sai idan har alhajin ne ya zo da kai.
Alhaji ya zo da kanshi?
A to in dai ba haka ba.
Duk matsayin Alhaji?
Ai so nake yi, okay, to ka gani kenan kuna nan a ruwa dai kenan. Dama saboda mutuwar ne yasa ka zo ka ban haƙuri. Da bata mutu ba, ba za a neme ni ba, ba za a ban haƙurin abin da aka yi min ba. Saboda haka ni ma ina nan kan bakana.
Ya Alhaji, akwai wani abu a ƙasa kenan.
Haba malam.
Kar ka damu kai
Yanzu da girma na yanzu da kima na yanzu.
To ka je kai mata jana'izar da kanka tunda kana da girma da kima. Kai Ka tashi ka ban guri.
Malam. Alhaji fa.
Ka je in dai ba alhajin nan ne ya zo nan gurin ba.
Yana da kima.
Kai ka tashi ka tafi aka ce. Malam ya ce.
Lafiya ina magana da malam kuna samun ku fa in ba da ruwa ya dake mu ba fa kun san ba haka ba ko.
To ka bari sai mun zo gurin ku nan gurin mu ka je aje.
Idan kana takamar kai ɗan iska ne.
Wayyo Allah.
Ka je ka samu daidai da kai. Ni dai na karanta maka in zo inda kuke sai dai in alhajin ne ya zo ban haƙuri. Dan ba zan manta da irin cin mutuncin da kuka min ba. Domin ni na gaya muku cewar mu malamai wakilan Allah ne. Kuka ce a'a ba ruwanku da mu, ba mu da wani amfani a gurinku. To babu komai. Mu ba za mu daina gaya muku ba amma sai in alhajin ne fa ya zo kai baka ishe ni magana ba.
Ni yanzu ban ishe ka magana
Insha Allah.
Shi yasa liman ya ce ina ga akwai wani abu a ƙasa.
Insha Allah.
Ni yanzu ban ishe ka magana ba.
Da irin yau ba.
Abin da ya faru sun zo har gida sun ci mutunci na ne saboda ranar Alhamis da daddare na yi wa'azi a masallaci na ya taɓo ɓangaren 'yan siyasa da masu kuɗi. To ashe abin ya ɓata mai rai shi yana kusa ya ji shi alhajin. Shi ne ya ɗebo maƙarrabansa suka zo nan suka saman har ƙofar gida nan aka yi sallama da ni. Yadda ka san za a mun dukan kawo haka suka mun. Ai na ɗauka dukiya tana maganin ka bai kamata ma ka bari yarka ta mutu ba tunda har kana da dukiya.
Yau na gane kuskure na, na ga aya.
To.
Na buga na raya an ce kai kaɗai kake da kula da haƙi da lakafani da duk wani abin da ya shafi makabarta. Kuma yanzu Amal ta mutu wai dole sai an kai ta makabarta, dole sai an binne ta zalin.
To wai Alhaji abin tambayar anan yanzu. Yanzu me kake so a yi?
Ma taimaka ma Amal sallah da wallahi ko sallah so ɗaya taɓa shiga jam'in rasuwa, wallahi so ɗaya taɓa shiga jam'in.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan arziki naka bai amfani ba.
Wannan Shikenan, ba zan daina gaya maka ba, Alhaji.
Wa sunan musulmi. Allah gafarta.
Har yau ina ƙara gaya maka.
Ya ba sosai. A yi haƙuri. A duba darajar wannan abun nan ɗin kasa. Allah ya ce a gaggauta rufe mamaci.
Saboda darajar yare da kuma darajar wannan bayan Allah da suka ba. Amma alamu bai nuna kayan dama ba har yanzu. Allah ya gane.
Na yi ladama.
Dama Alhaji.
Ba damuwa.
Dama malam.
To.
Amal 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 Allah sarki.
To kuma je Allah ya mata gafara.
Amal Lija.